Mutum ya zo da wuri ya kama sahun gaba. To kuma akwai kwastoman sa a waje, akwai kuma wanda shi kuma ɗan kasuwa ne, ba zai zo masallaci ba sai lokaci ya ƙure, kuma yana son sahun gaba. Sai a waya, "Alhaji, akwai sahun gaba." In kai baka mai da abin business ba, wani gurin business ne. Akwai sahun gaba, to nawa? Shikenan sai ya ce kayyo wajen yamma yamma, ga can na ɗaga hannuna, to ni ne a sahun gaban nan. Sai ya zo, shikenan sai kaga ya tattara nasa, sai ya sunna masa, shi kuma sai ya tashi ya fita ya koma can ƙarshen baya, ya siyar da sahun gaba. Shi kuma yana son sahun gaba, amma ba zai zo da wuri ya kama sahun gaba ba. Shi kuma bai da sana'a sai kama sahun gaba da sahu na biyu. Farashi farashi ne, sahun gaba da na biyu da na uku kowanne da farashinsa. Juma'a kuma daban, kamsu salawati daban farashi, wajen tahajjudi duk da bambanci. Su sana'a su kenan kama guri. To shine wani malami ya rubuta littafi, Hukumu Hajizil Makan fil Masjid, ya kawo maganganun malamai akan wanda ya halatta da wanda bai halatta. In kai zaka zauna, to ka zo da wuri ka zauna, kai shimfiɗa ka zauna. In ka zauna an ganka a zaune, to sai ka tashi ka tafi. Kaga an san gurinka ne saboda ka zauna. To sai larura ta same ka, ko akwai abin nan da zaka je ka sallama a kasuwa, ko zaka je ka ƙarasa wani abu ka dawo, to sai ka tafi. Yanzu an san gurinka ne, ka sa alama ka dawo sai a baka. Amma kana kasuwa, kana rumfarka, kana nawa a siyar min, a siyar, a siyar min, a siya, nan kuma ka zo masallaci ka sa dadduma ka a sahun gaba, can kuma kana kasuwa. Mutane kuma sun zo da wuri, wanda suka cancanci zauna a sahun gaban ka hana su sahun gaba. Kai baka zo ka zauna a sahun gaban ba, su da suka riga ka zuwa ko ba samu sahun gaba ba. Ya za ka yi da wannan? Da haka wannan ya ce, wannan kun san me ya kira shi? Gasabu. Me gasabu ne? Ƙwace. Ce ka yi ƙwace saboda gurinsa ne shi da ya riga ka zuwa. Kai da baka nan ba gurinka ba ne. So ka haramtawa, ka masa kidnapping ɗin gurinsa. Ka masa kidnapping ɗin gurinsa. Shi da ya zo da wuri, ashe ya kamata ya zauna a gaba. Kai da baka zo da wuri ba, kai kamata ka zauna a baya. To ya aka yi kai da baka masallaci ka samu gaba, shi da ya zo da wuri ya samu baya? Kaga kidnapping aka yi masa, ƙwace aka yi masa. Saboda haka ya ce, amma an ka zo ka ce ni harkokina na kasuwa ba sa ƙarewa sai 12:15, to sai ka zo masallaci ƙarfe 8, kin buɗe da duma ka kai nafila, ka yi salatin annabin ka iya adadin da za ka iya, sai ka tashi ka tafi kasuwa ka sa alama. To kaga ai kai ka fara zuwa kenan. Yanzu dan ba a ganka ba an san gurinka ne. Wancan kwa kawai dadduma ka turo ka tafi business ɗinka, dadduma ce ta zo, ba kai ne ka zo ba. Wancan ko kai ka zo ka zauna, kai amfani da gurin, ka tashi ka tafi. To kaga wannan an san gurinka ne. Da haka kowa sai ya gyara. Kaga garin neman gira kuma a je a rasa ido. Wataƙila falalar da kake so ka samu a sahun gaban, saboda ka yi abin da ba daidai ba, sai ka ga kuma ranar alkiyama an mai da kai sahun baya.